Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan sabon shiri mai suna Masu Fashin Baki. Shi dai wannan shiri zai dinga zuwa muku ne daga lokaci zuwa lokaci, yadda za mu samu masana harkar siyasa za su dinga mana fashin baki akan 'yan takarkaru da muke da su. Saboda haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, muna tare da Bilkisu Mahmud. Ita dai Bilkisu Mahmud, wato ita ma shahararriya ce a harkar siyasa kuma takan yi fashin baki. A yau ta zo mana ne za ta yi mana fashin baki akan tafiyar AA Zaura. Malama Bilkisu, salamu alaikum, za ki dan bamu dan takaitaccen tarihinki kafin mu dora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, ni da sunana Bilkisu Mahmud. An haife ni ne a Daneji. Na fara makaranta a Abubakar Adamis Academy. Na kammala nursery a 2020, na shiga primary ma a 2020. Yanzu dai ina primary 2. Alhamdulillah.
To ke yanzu da baki isa zaɓe ba, ina ruwanki da siyasa?
Duk da dai ban isa zaɓe ba, amma ina da haƙƙi akan ƙasata Najeriya, musamman ma jiha ta Kano. Ku in kuka gyara, to mu kuka gyarawa. In kuka biye wa kwaɗayi da son zuciyarku, to mu kuka cuta.
To yanzu dai Bilkisu, me kike so ki gaya masu kallon mu?
Yau waɗan gari an zo wajen. Arewacin Najeriya mu aka fi sani da siyasa. Shine muke so mu gyara ta daga gurɓatacciya ta koma tsaftatacciya. Wato mulki ya koma hannun mutanen kirki, mulki ya koma hannun mutane masu gaskiya da riƙon amana.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Mulki ya koma hannun masu fresh tunani, wato tsaftataccen tunani. A nan ina nufin waɗanda suke da tunanin rayuwa mai tsawo a nan gaba, ba waɗanda suka san su kansu rayuwa ta ɗauko gangara ba. Waɗanda suka san yes, waɗanda suka san abin da suka shuka su ma har da su za a girba. Ba waɗanda suka shuka su kansu ba su san sanda za a girba ba, sun yi tafiyarsu.
Sun tafi ina kenan?
Abba, kai ma ka sani.
To shi kenan, na ji na sani, Bilkisu.
Abba, ta hanyar ku da kuka isa zaɓe da iri-irin ku.
Muna sauraron ki da kyau, Bilkisu.
Mulki ya koma hannun mutanen kirki, mulki ya koma hannun mutane masu tausayi da jin ƙan talaka, mulki ya koma hannun masu gaskiya da riƙon amana. Kai, bari in taƙaice maka, Abba. AA Zaura shi haɗa wa'annan abubuwan suka cika cif cif, don haka shi za ku zaɓa mana, saboda zaɓen AA Zaura alheri ne a gare mu, mu yara manyan gobe.
To alhamdulillahi, kun ji dai yadda Bilkisu take taimana fashin baki akan wannan ɗan takara na gwamnan jihar Kano wanda ake masa kyakkyawan zato da sa ran insha Allahu nan gaba kaɗan zai mulki jihar Kano. Sannan Bilkisu tana tare da 'yan rakiya kamar su:
Sunana Mukutar Mahmud, wanda aka fi sani da Sultan.
Da kuma?
Sunana Muhammad Mahmud, wanda aka fi sani da Amir.
To jama'a, a nan za mu gintse shirin, sai kuma wani lokacin mun sake haɗuwa da ku za ku ji inda ta kaya ga mai fashin bakinmu, wato Bilkisu Mahmud. Kun ji dai gwagwarmayar da ta yi tun daga farko, ta shafa shekaru da dama a nursery school, sannan kuma ta sake shafe wasu tana firamare, kuma har yanzu tana cikin yi. Sai mun ƙara haɗuwa da ku kuma za ku ji wani ɓangaren daga cikin tagomashi da mai girma AA Zaura, gwamnan gobe insha Allahu a 2023. Wassalamu alaikum, ni ne Mahmud Muktar Daneji nake kawo muku wannan. Salamu alaikum.